أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم ووالاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan shiri mai albarka inda muke karanto hadisan Ash-Shama'il al-Muhammadiyya na al-Imam Tirmizi rahimahullahu ta'ala. Insha Allah a yau za mu tashi hadisi na shidda, inda al-Imam Tirmizi rahimahullahu ta'ala yake cewa: حدثنا سفيان بن وكيع قال حدثنا أبي عن المسعودي بهذا الإسناد نحوه بمعناه. Waton Imam Tirmizi a cikin wannan hadisi, da yake hadisi ne wanda ya yi daidai da irin hadisin da muka karanta a baya a shirin da ya gabata na Sayyidina Ali radiyallahu anhu, yake cewa Sufyan bin Waki'in ya ba mu labari, ya ce haddasana abi anil Mas'udi bi hazal isnad, ya ce da wannan isnadi, irin isnadin da muka karanto baya, an Muslim ibn Hurmuz an Nafi' ibn Jubair ibn Mut'im an Ali ibn Abi Talib, har zuwa ƙarshen hadisin da sai ya ce nahwahu, kwatankwacinsa, bi ma'anahu, da kuma ma'anarsa, wanda Imamu Ali radiyallahu ta'ala anhu a cikin wannan hadisi ya yi mana bayanin sifar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya sifanta mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam mai madaidaicin tsayi ne, wanda shi ainihin mai taushin tafin hannuwa ne, sannan mai taushin tafin kafafu ne, yana da babban kai, sannan yana da girman magangamar ƙasusuwa, mai dogon gashin masruba ne, gashin ƙirji zuwa cibi. Sannan ya sifanta mana sifar tahi Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan ya ƙarshe ya ce bai taɓa ganin wanda ya yi kyawun Annabi sallallahu alaihi wasallama ba kafinsa da kuma bayansa ba. To irin wannan hadisin shine ya kawo da wannan ainihin isnadi. To hadisi na bakwai: حدثنا أحمد بن عبدة الضبي البصري وعلي بن حجر وأبو جعفر محمد بن الحسين وهو ابن أبي حليمة، والمعنى واحد. قالوا حدثنا عيسى بن يونس عن عمر بن عبد الله مولى غفرة قال حدثني إبراهيم بن محمد من ولد علي بن أبي طالب قال كان علي إذا وصف رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم بالطويل الممغط ولا بالقصير المتردد، وكان ربعة من القوم، لم يكن بالجعد القطط ولا بالسبط، كان جعدا رجلا، ولم يكن بالمطهم ولا بالمكلثم، وكان في وجهه تدوير أبيض مشرب، أدعج العينين، أهدب الأشفار، جليل المشاش والكتت، أجرد ذو مسربة، شسن الكفين والقدمين، إذا مشى تقلع كأنما ينحط في صبب، وإذا التفت التفت جميعا، وإذا التفت التفت معا، بين كتفيه خاتم النبوة وهو خاتم النبيين، أجود الناس صدرا، وأصدق الناس لهجة، وألينهم عريكة، وأكرمهم عشرة، من رآه بديهة هابه، ومن خالطه معرفة أحبه، يقول ناعته: لم أر قبله ولا بعده مثله صلى الله عليه وسلم. Har yanzu dai muna cikin sifar Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan hadisi na bakwai da al'imamu Tirmizi ya kawo a cikin littafinsa, wanda Ibrahim ibn Muhammad ya ruwaito daga ɗiyan Ali bin Abi Talib, ya ce kana Aliyun, babansa Ali ya kasance, iza wasafa Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, idan zai sifanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ƙal, to yakan ce: lam yakun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bittawilil mummaghiti. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba dogo ne wanda tsawonsa kerere ya wuce wuri ba, wanda za ka gane shi kamar dogon icce, kamar iccen dabino. To ba haka nan sifar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama take ba.
Wala bil qasiril mutaraddidi, sannan ba gajere ne wanda halittarsa ta shige ciki, shine almutaraddidi, wanda halittarsa rabi ya shige cikin rabi ba, ya zama kamar wada. A'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ba gajere ne ba, shi ba dogo ne ba. Kaga wannan hadisi yana ƙarfafa waɗancan hadisai. Sannan wa kana rabi'atan, sai ya fassara wannan ba dogo ba gajere ba, ce wa kana rabi'atan min alqaumi, a shi na nan tsakiya, ba ka sa shi cikin dogaye, ba ka sa shi cikin gajeru. Amma kamar yadda muka gabata, Annabi sallallahu alaihi wasallama komi tsawon mai tsawo in ya jera da shi, Annabi zai kera tsawonsa. In Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsaye cikin, yana zaune cikin majalisa, komi dogayen da a cikin zaune cikin wannan majalisa, komi yawansu, Annabi zaka cinka kafaɗunsa sun na kowa ɗagawa, saboda mu'jiza ce daga cikin mu'jizojin Annabi sallallahu alaihi wasallam. In yana zaune cikin majalisa shi ake gani. Wannan girmamawa ce, mu'jiza ce daga cikin mu'jizojin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya ce lam yakun bil ja'dil qatat, Annabi sallallahu alaihi wasallama gashinsa ba mai tauri ne ba, shine alja'd, mai taurin gashi, alqatat mai tsauri wanda ya mimmirɗe. In an ce alja'd shine wanda gashinsa ya lankwashe sannan yana da tauri. To ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ba haka nan gashin shi ba. Wala bisabat, sannan gashin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba mai taushi ne laƙai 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 kamar katifa ba. Kana ja'dan, a gashin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance ja'dan rajulan, ma'ana tsakiya tsakiya ne, ba za ka ce mai tauri ba, a rajulan, shataccen gashi. Me aka ce gashi shatacce? Shine wanda ɗan an ka shace shi zaka ga gashi ya miƙe, ya yi taushi, ya yi kyau, amma ba taushin da ya kai gaya ba, ba taurin da ya kai gaya ba, shi nan tsakiya kenan. Walam yakun bil mutahhami, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam wato ba wanda shike al mutahhami, wanda mai ainihin ƙaton jiki ba ne, ba za ka sifanta shi da ainihin ƙaton jiki ba. A Annabi sallallahu alaihi wasallam ba haka nan shike ba, ba ka ce mai babba ƙato. Wala bil mukalsami, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba mai zagaye huska ne ba, wanda huska ta zagaye. Kasan akwai halittar da wani mutum za ka ganin shi yana da zagaye huska, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ba haka nan shike ba. Wa kana fi wajhihi tadwirun, amma tare da haka akwai 'yar zagayen, amma ba irin wannan zagayewar da aka kore ba cikin sifar fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abyadu, Annabi sallallahu alaihi wasallam fari ne, wanda farinsa mushrabun ko mushrabun, ana shadda ba'un ana takhfifinta, mushrabun ko mushrabun. Farin Annabi sallallahu alaihi wasallam fari ne wanda yana da surkin ja, fari ne amma mai surkin ja, ma'ana an cakuɗe ja da fari. Idan ka haɗa kalar fari da kalar ja wuri guda, me za su baka? Za su baka wata kala mai ban sha'awa, mai haske, mai kyau. To wannan ita ce sifar fari na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ad'ajul ainaini, Annabi sallallahu alaihi wasallam mai gada-gadan idanuna, mai golden eyes ne. A idanun Annabi sallallahu alaihi wasallam masu wato faɗi ne, masu girma. Ad'ajul ainaini, mai yalwa idanuwa ne, ma'ana wannan baƙin da a ciki ya kai gaya ga baki, sannan wannan farin da a cikin idanu shi ma ya kai gaya ga fari, sallallahu alaihi wasallam. Ahdabul ashfari, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam mai doguwar gira ne. An ka ce al-ashfar, wannan gashi da a bisa ga fatar idanu shine ashfar. To wannan gashin nashi yana da tsawo, dan shi wato alama ce ta kyawu. Dan shi za ka ga wasu mata masu kwalliya za ka ga sun ƙara ma wannan gashin nasu tsawo, suna da wani abu da suke shashafawa su ƙara mai tsawo saboda kyawu. To wannan sifa ce ta kyawu. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi na halitta gare tsawon wannan gashin gare shi. Sannan ya ce jalilul mushashi, Annabi sallallahu alaihi wasallama wato mai girman magangamar ƙasusuwa ne. Ƙasusuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama wato masu girma ne.
Wal katadi, da magangama ƙasa, duk inda mahaɗar ƙasa take da jiyoji, to wuri ne mai girma na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yana da kabri, yana da ainihin faɗi, duk waɗannan ƙasusuwan na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya ce ajaradu. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ajarat, wato jikinsa yana da sulbi, wato ba mai irin wannan gashi ne wanda zaka gani yayi mai yawa ga jiki ba. Zu masrubatin. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da masruba, wannan gashin da ya taso daga ƙirji zuwa cibiya shi ake ce masruba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da wannan gashin na ƙirji. Shasnul kaffaini wal qadamaini. Sannan tafin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da faɗi, sannan yana da taushi. In ka taɓa fatar mai taushi ce, sannan yana da faɗi. Shasnul kaffaini wal qadamaini. Haka nan kafafuwa, shi ma kafafun tafin kafar tashi shi ma mai taushi ne, sannan kuma mai kabri. Yana da nama ga tafin hannuwan da kafafu, sannan kuma in ka taɓa naman yana da taushi. Idza masha, idan Annabi sallallahu alaihi wasallama yana tafiya ƙasa, ta ƙalla'a, yana ciri, ma'ana yana tafiya da ƙarfi. Tafiyar Annabi sallallahu alaihi wasallama tafiyar majiya ƙarfi ce, ba tafiyar ragwaye ba ce. Ka annama yanhattu fi sababin. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan yana tafiya yadda ka san mutum na gangarowa daga saman duci, haka nan tafiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam take. Wa izal tafata, idan Annabi sallallahu alaihi wasallam zai waiwayo, iltafata ma'an, zai juyo baki ɗaya. Wato shi Annabi sallallahu alaihi wasallam al'ada tai ba zai amfani da wuya ne shi juya ko shi juya, gaba ɗayan jikinsa shi kai karkata. Shine wa isal tafata, idan zai waiwaya, iltafata ma'an, zai waiwaya gaba ɗaya, ma'ana zai juya baki ɗaya. Baina katifaihi khatamun nubuwa. Sannan tsakanin kafaɗun Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai tambarin annabci. Tambarin annabci wata halitta ce, wani nama ne Allah Maɗaukakin sarki ya tsiro ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi a bayan ƙirjinsa. Wani ne wanda ana sifanta shi kamar daidai ƙwan zabo ko ƙwan ainihin tantabara ko ƙwan kurciya, wanda yana girma dai har girma ne, wani lokaci ya kai dunƙulen hannu, wani lokaci kuma zai koma kamar ƙwan tantabara. Wannan naman shi na nan bayan, wato bayan ban Annabi sallallahu alaihi wasallam daga baya, daga tsakiya. To wannan naman alama ce, tambari na annabcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Annabi shi na da wannan alama ta annabci, wanda Allah ya sifanta ma annabawan da suka gabata wannan tambarin na annabci, wanda da wannan alamar ta tambari Salmanul Farisi ya gano Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya rungume shi, ya yi imani da shi, wanda shi a dalilin baro garinsu, kamar yadda za mu cimma bayani akan Salmanul Farisi insha Allah ta'ala. Wa huwa khatamun nabiyyi. Annabi sallallahu alaihi wasallama shine cikamakin annabawa, ma'ana shine annabi na ƙarshe daga cikin annabawa. Babu wani annabi bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala man la nabiyya ba'da. Ajwadun nasi sadran. Annabi sallallahu alaihi wasallama shine mafi ainihin kyawun mutane ƙirji. Wato ƙirjin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa yalwar ƙirji da kyawun ƙirji da kyauta da baiwa da alheri da rashin hushi. Sannan ga sifa ta mahi kyawun ƙirjin ga hilin sifa ta mai kyau ce. Sannan ga ma'ana kuma baiwa da rashin hushi duka sun tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan wa asdaqun nasi lahjatan. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine mafi gaskiyar mutane ga harshe. Shine sayyidus sadiqina. Annabi sallallahu alaihi wasallama shine shugaban masu gaskiya. Ba wanda yayi gaskiyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa alyanuhum arikatan. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kowa taushin hali. Wa akramuhum ishratan. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi kowa girman zamantakewa da girman ɗabi'a mai kyau. Man ra'ahu badihatan. Duk wanda ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama kidis kai tsaye, yau ɗaya ka gamu da Annabi sallallahu alaihi wasallama ka gani shi, to kana gani ne ya ce habahu, zai ji gaba ne na faɗuwa, yana jin kwarjini saboda girma da izza da buwaya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da karisma.
Da kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam baka taba gani ne ba kiris, to zaka ji kirjinka gabanka na faɗuwa. Amma wa man khaladahu, duk wanda yayi hulɗa, yayi garwaya da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yanzu yana hulɗayya da shi, yana zamantakewa da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ma'arifatan, wato ga sani ne, ahabbahu, to zai so manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yaqulu na'ituhu, masu sifanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna cewa lam ara qablahu wala ba'dahu mislahu sallallahu alaihi wasallam. Mai sifanta shi yana cewa ban taɓa ganin wani mutum wanda ya yi kyawu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, qablahu wala ba'dahu, kahinsa haka nan bayansa sallallahu alaihi wasallam. To wannan hadisi na Imamu Ali karramallahu wajhahu, wanda al-Imamu Tirmizi rahimahullahu ta'ala ya kawo shi a cikin wannan littafin nasa, da yake hadisi ne wanda ya ƙunshi wato lugogi da kalmomi masu wahala fassara, to shine Imamu Tirmizi ya ga dacewa lalle ya kamata ya fassara wannan hadisin. Shine yake cewa qala Abu Isa sami'tu Aba Ja'farin Muhammad ibn al-Husayn yaqulu, na ji Abu Ja'far Muhammad dan Husayn yana cewa sami'tu al-Asma'iyya, na ji al-Asma'i yaqulu, shina cewa fi tafsiri sifatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, a cikin fassarar waton sifar Annabi sallallahu alaihi wasallam, waton fassarar wannan sifa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine yake cewa al-mummaghitu, wannan kalima da ya unhwani da ita cewa lam yakun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bil tawil al-mummaghiti, ma'ana al-mummaghitu az-zahibu tulan, shine wanda tsawonsa ya tafi ya yi tsawo ƙwarai, ya wuce wuri. Wa qala, ya ce sami'tu a'rabiyan yaqulu fi kalamihi, na ji wani ba ƙauyen Balarabe, kamar yadda an ka sani ƙauyawan Larabawa su sun kai kowa iya Larabci. To na ji shi yana magana a cikin magana ta yana cewa tamaghata fi nashabatihi ay maddaha maddan shadidan, wato ya ja abin harbi ne na kibiya, ya ja shi ƙwarai maddan shadidan, da haka tsawo wanda ya wuce wuri kenan. Wal mutaraddid, ma'ana shi kuma al mutaraddid ad-dakhilu ba'duhu fi ba'din qisaran, shine wanda sashen sa ya shige cikin sashe wajen gajarci, wato saboda gajarcinsa wani sashen halitta ya shige cikin wani, shine ma'anar al mutaraddidu. Wa amma al qatat, shi kuma kalima al qatat ita ma kalima ce mai tauri mai tsauri, ita ma Imam Tirmidhi ya fassara ta ya ce fashadidul ju'uda, abin da aka nufi da alqatat shine wanda adda gashi mai tauri, wanda gashin sa mai ƙarfi ne ƙwarai. Warrajil, shi kuma kalimar arrajil da ya ce kana ja'dar rajulan, shi kuma allazi fi sha'rihi hujuna, shine wanda a cikin gashin sa akwai lankwasa, gashin sa fihi tasannin qalil, ya dan karkace, gashin sa yana dan mimmirdewa. Wa amma al-mutahham, shi kuma ma'ana al-mutahham falbadinul kasirul lahm, shine wanda adda jiki wanda yana da nama mai yawa, ma'ana yana da girman halitta, wanda an ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam laysa bil mutahham, lam yakun bil mutahham, shi ba mai babban jiki na wanda mai nama da yawa ba. Wal mukalsam, shi ma kuma kalmar al mukalsam shi kuma shine al mudawwarul wajhi, shine mai zagayayyar huska, wadda huskarsa ta zagaye kamar irin zagaye wa ƙwallo ko lemu. Wal mushrabu allazi fi bayadihi humratun, shi kuma al mushrabu ko al mushrabu wanda muka ce ana iya shadda ga ba'un ko a yi takhfifin ta, al mushrabu ko al mushrabu allazi fi bayadihi humra, shine wanda akwai sifar ja a cikin farinsa. To wanda sifa ce ta halittar fatar jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam, jansa farinsa yana da sifar ja ciki. Sannan ya ce wa ammal wal ad'aju, shi kuma kalmar al ad'aju ash-shadidu sawadil aini, shine mai tsananin baƙin idanu, wanda baƙin nan da a cikin ijiya ya kai gaya ga baƙi, ya kai ƙarshen baƙi. Wal ahdab, shi kuma abin da ake kira al ahdab at-tawilul ashfari, shine mai dogayen gashin fata idanu, wannan girar da a bisa ijiya, to yana da dogon gashin wannan girar. Wal katat, shi kuma abin da ake nufi da al katat mujtama'ul katifaini, shine magangamar kafaɗu, inda ƙasan kafaɗu sun ka haɗu. Wa huwal kahilu, wanda shi ake kira tura, wato gadon baya. Wal masruba, shi kuma abin da ake kira al masruba huwa sha'ru daqiq allazi ka'annahu qadibun min as-sadr ila as-surra. Abin da ake nufi da masruba shine gashi, dan silalen gashi Wanda zaka gane shi kamar tsumajiya, shi kuma wanda ya taso daga ƙirji zuwa cibi, shi ake kira masruba, wanda an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da wannan sifa ta masruba. Washasnu, shi kuma kalma ashasnu kalma ce ta alghalizul asabi'i, shine wanda adda kabrin farutta, wanda faruttansa masu kabri ne, min alkaffaini, na tahuna na hannu, wal qadamaini, da kuma na kafafuwa. Wattaqallu, shi kuma abin da ake nufi da attaqallu, an yamshi bi quwwa, shine mutum yana cirawa, yana tafiya da ƙarfi. Wasababu, shi kuma abin da ake nufi da as-sabab, al-hudur, shine gangara, wanda ke gangarowa. Taqulu, kana cewa in hadarna fi sabubin wa sababin, mun gangaro a makwalala ko mun gangaro a magangara. Wa qawluhu jalishul mushashi, jalilul mushashi, mai girman magangamar kasusuwa, yuridu ru'usal manakibi, yana nuhin kanun kafaɗu, inda ƙasan kafaɗa ke gamewa da juna. Wal ishratu, abin da ake nuhi da al ishra shi kuma as-suhba, zamantakewa, abutakewa, da an ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance akramuhum ishratan, shi an mahi girman mutane ga zamantakewa. Wal ashiru shine as-sahibu, abokin zama. Wal badihatu, inda ya ce shi kuma man ra'ahu badihatan habahu, duk wanda ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam haka dai kiris ya faɗo ya ganai, to habahu, zai ji tsoro ne. To abin da aka ce ma albadiha shine al mufaja'a, abke kiris. Yuqalu, ana cewa badahtuhu bi amrin, na abko mai da al'amari, ma'ana na haɗo mai da shi kiris, faja'atuhu. To wannan hadisi, saboda ainihin lugogin da a ciki da kuma kalmomi masu tsauri, to shi yasa Imam Tirmizi rahimahullahu ta'ala ya tsaya fassara mana wannan hadisi. Kuma idan muka kalli wannan hadisi, yana ɗauke ne da sifofi waɗanda mahi yawan su mun ambace su a cikin hadisan da suka gabata, wato na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Imam Tirmizi ya ce shine ya rawaito wannan hadisi, kuma ya ce hadisun hasanun gharibun laysa isnaduhu bi muttasilin. To bayan wannan hadisi sai hadisi na takwas, wanda al-Imam Tirmizi rahimahullahu ta'ala yake cewa حدثنا سفيان بن وكيع قال حدثنا جميع بن عمر ابن عبد الرحمن العجلي إملاء علينا من كتابه قال أخبرني رجل من بني تميم من ولد أبي هالة زوج خديجة يكنى أبا عبد الله عن ابن لأبي هالة عن الحسن بن علي قال سألت خالي هند بن أبي هالة، waton سألت خالي هند بن أبي هالة وكان وصافا عن حلية النبي صلى الله عليه وسلم، وأنا أشتهي أن يصف لي منها شيئا أتعلق به، فقال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم فخما مفخما، يتلألأ وجهه تلألؤ القمر ليلة البدر، أطول من المربوع وأقصر من المشذب، عظيم الهامة، رجل الشعر، إن انفرقت عقيقته فرقها، وإلا فلا يجاوز شعره شحمة أذنيه إذا هو وفره، أزهر اللون، واسع الجبين، أزج الحواجب، سوابغ في غير قرن، بينهما عرق يدره الغضب، أقنى العرنين، له نور يعلوه يحسبه من لم يتأمله أشم، كث اللحية، سهل الخدين، دليع الفم، مفلج الأسنان، دقيق المسربة، كأن عنقه جيد دمية في صفاء الفضة، معتدل الخلق، بادن متماسك، سواء البطن والصدر، عريض الصدر، بعيد ما بين المنكبين، ضخم الكراديس، أنور المتجرد، موصول ما بين اللبة والسرة بشعر يجري كالخط، عاري الثديين والبطن مما سوى ذلك، أشعر الذراعين والمنكبين وأعالي الصدر، طويل الزندين، رحب الراحة، شسن الكفين والقدمين، سائل الأطراف، أو قال شائل الأطراف، خمسان الأخمصين، مسيح القدمين، ينبو عنهما الماء، إذا زال زال قلعا كو تقلعا، يخطو تكفيا ويمشي هونا، ذريع المشية، إذا مشى كأنما ينحط من صبب، وإذا التفت التفت جميعا، خافض الطرف، نظره إلى الأرض أطول من نظره إلى السماء، جل نظره الملاحظة، يسوق أصحابه ويبدأ من لقي بالسلام. رواه الترمذي. To wannan hadisi wanda waton Alhassan bin Ali radiyallahu anhu yake cewa na tambayi kawuna Hindu ibn Abi Hala, wanda Hindu ɗan Abi Hala agolan Annabi sallallahu alaihi wasallama ne, wanda ɗan Sayyida Khadija ne, ya shahara da sifa da sifanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana son Hindu bin Abi Hala. To shine ya zai sifanta mana Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan hadisi, kuma hadisin da yake mai tsawo ne, kuma ga lokaci na karatuwa, to za mu tsaya sai zuwa halkan mu ta gaba insha Allah ta'ala za mu ainihin fassara wannan hadisi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.